ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله يا أيها الذين آمنوا تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 258 a karatun Al'adabul Mufrad da muke gabatarwa, littafin al-Imam Bukhari rahimahullah. A yau za mu gabatar da sharhi akan hadisi na 1148 zuwa hadisi na 1153 insha Allah. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan zaunawar rijiyar Arisu. Ya fara gabatar da babi na 543, babun rajulu ya kunu fil qaumi, babin bayani game da mutumin da yake cikin jama'a, fa yabzuqu, sai ya zubar da yawu. Albuzaku shine yawu. Kana cikin jama'a ka tsirtar da yawu, wannan bai dace da tarbiyyar manzon Allah ba. Haddasana Abu Ma'marin, Abu Ma'mar shine Al-Hudhali, sunansa Ismail bin Ibrahim. قال حدثنا عبد الوارث بن سعيد الأنبري قال حدثنا عتبة بن عبد الملك قال حدثني زرارة بن كريم بن الحارث بن عمرو السهمي أن الحارث بن عمرو السهمي حدثه. الحارث بن عمرو يباشي لاباري قال yake cewa ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, na taɓa zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa huwa bi Minan, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana Mina, au bi Arafatin, ko kuma aka ce yana Arfa. Ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ya kasance kenan a lokacin da Annabi ya aikin hajji. Wa kad atafa bihi nasu, mutane sun kewaye manzon Allah. Atafa bihi annasu, saboda mutanen da ba su taba ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, gashi manzon Allah ya taho aikin hajji, saboda haka kowa zai so ya gan shi. Wa yaji'ul a'rab, ƙauyawa sukan taho, larabawan ƙauye. Fa'iza ra'aw wajhahu, da sun ga fuskar manzon Allah, ƙalu, sai kaji suna cewa haza wajhun mubarakun, wannan fuskar mai albarka ce. Bai manta wannan munasabar ba, babu shakka abu ne wanda ba zai manta shi ba. To ni ma da na taho kultu sai na ce ya Rasulallah istaghfir li, ka nema min gafaran Allah. Ya Rasulallah, ka nema min gafaran Allah. Fa qala, sai Annabi ya ce Allahumma ghfir lana, Allah ka gafarta mana, Kaga bai ce Allah gafarta maka ba, saboda ita gafara kowa yana son ta, kuma saboda ya nuna wa mutumin muhimmanci neman gafaran Allah, tunda shi kansa Annabi Muhammad Allah maɗaukaki ya faɗa masa a cikin Alƙur'ani, wastaghfir li zambika, ka nemi gafaran Allah game da zunubinka. Wannan fa Alƙur'ani ne. Saboda haka Annabi yake nuna masa ai ita gafara kowa yana son ta. Manzon Allah sai ya ce Allahumma ghafir lana, Allah ka gafarta mana. Fadurtu, sai na zagaya, fakultu, sai na sake cewa istaghfir li, annabi ya Rasulullah, ka nema mun gafara. Kala, sai ce Allahumma ghfir lana, ya Allah ka gafarta mana. Fadurtu, sai na sake zagayawa, fakultu, sai na ce istaghfir li, ka nema mun gafara. Faƙala, sai Annabi ya ce Allahumma ghfir lana, ya Allah ka gafarta mana. Kaga Annabi bai canza ba. Kuma wanda shi ya nuna Annabi yana da haƙuri, ya zaga ya dawo, ya Rasulallah kamin addu'a, sai manzon Allah ya yi, baya cewa kai ba ɗazu na maka ba. Fa zahaba yabzuk, sai manzon Allah ya tafi saboda ya zubar da yawu. Fa qala bi yadihi, sai ya yi amfani da hannunsa, shine fa qala bi yadihi, fa akhadha biha, ya ɗebi yawun buzaƙahu da hannunsa ya katsi yawun, wa masaha bihi na'lahu, sai ya shafa takalmansa, sai ya shafa ƙasan takalminsa da wannan yawun. Shi da kansa ya ce kariha an yusiba ahadan min haulihi, Annabi baya son ya samu wani daga cikin waɗanda ke kewaye da shi da wannan yawun. Kaga idan Annabi ya tsittar da yawu ga mutane a ko'ina, kaga ƙarshen ta ya samu wani. Wannan babu shakka ladabi ne. Shi yasa al-Imam Bukhari ya kawo saboda ya nuna maka idan kana zaune da mutane bai kamata ka yi abin kyama ba, kuma bai kamata ka aikata abin da wani wanda yake kusa da kai zai ga ka wulaƙanta shi ba ko ka rena shi. Da Annabi zai ce kai matsa barin zubar da yawo, nan ma dai bai dace ba. Saboda haka sai manzon Allah ya katsi yawun da hannunsa ya goge a ƙasan takalminsa ya taka ƙasa. Kaga dai bai cutar da kowa ba. Wannan hadisin yana al-Mujamul Awsat da kuma al-Mu'jamul Kabir na al-Imam Tabarani. Yana ya taho a littafin hadisi da yawa. Ya zo a littafin al-Imam Tabarani bi ikhtisarin, bai taho da tsawonsa haka ba. Amma hadisin babu shakka ya inganta daga manzon Allah. Kuma hadisin yana da tsawo, illa dai a wannan riwayar bai kawo hadisin har zuwa ƙarshen sa ba. Abin da ya faru shine bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi haka, a wannan gurin ne Annabi ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ayyu yawmin haza, wace rana kenan yau, wa ayyu shaharin haza, wani wata kenan wannan? Suka ba da amsa, sai Annabi ya ce fa inna dima'akum, to jininku, wa amwalakum, da dukiyarku, alaikum haramun, da jininku da dukiyarku a tsakaninku ya ku musulmai haramun ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka hurmati yaumikum haza, kamar hurumin wannan ranar, fi shaharikum haza, a wannan wata na Zulhijja, fi baladikum haza, a wannan ƙasa mai albarka, ƙasar Makka. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce Allahumma hal ballagtu, ya Allah na isar da saƙon. To sai manzo Allah ya ce ma waɗanda ke gurin fali balligi shahidul ga'ib, wanda ya halarta sai ya isar ga wanda bai halarta ba. Nan ma bai tsaya ba, ya ce wa amara bi sadaka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni ga waɗanda ke wannan gurin su ba da sadaka. Yana cewa tasaddaqu, ku ba da sadaka, fa inni la adri, ban sani ba, la'allakum la tarawni ba'da yaumi haza, me yiwuwa ba za ku sake gani na ba bayan wannan ranan. Annabi ya ta faɗa musu kuma ba wuri guda ba, saboda haka yasa sahabbai suka gane Annabi yana ban kwana ne, kuma babu shakka ba a sake yin hajji da manzon Allah ba. Kaga Allah ya nuna masa, shi yasa manzon Allah yake cewa ku ba da sadaka, ban sani ba, tana yawa ba za ku sake gani na ba a bayan wannan rana. Hadisin yana Sunan Abi Dawud, kuma ya zo muktasaran, haka nan Sunanun Nasa'i. Al-Imam Nasa'i ne ya kawo shi muktasaran wa mutawwala, da ka gan shi da tsawonsa a littafin Sunan Nasa'i a Sunan Kubra, Hadisin babu shakka ya inganta daga manzon Allah. Yana Sahihu Abi Dawud, hadisi na 1529. Ma abin da hadisin yake karantar da mu kenan, kada ka yi ma abokan zamanka wani abin da zai sa su kyamace ka, kada kuma ka aikata wani abin da zai zama wulakanci ga waɗanda ke tare da kai. Dalilin haka yasa Imam Bukhari ya kawo mana wannan ya zama darasi gare mu. Allah ya samu iya ganewa. Sai babi na gaba, babi 544, babu majalisir su'udat, wuraren zama na gefen hanya. Wannan yana an-nihayat fi garib hadis. Me yake nufi da as-su'udat? Ana nufin at-turuq, jam'u su'udin shine as-su'udati, wuraren zama na gefen hanya. Su ma ga bayaninsu a hadisin manzon Allah. حدثنا عبد العزيز بن عبد الله الماجشون قال حدثنا سليمان بن بلال، سليمان بن بلال القرشي، عن العلاء بن عبد الرحمن عن أبيه. العلاء بن عبد الرحمن كربو حديث daga baban shi. Babansa shine Abdurrahman bin Yaqub, almajirin Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. An Abi Hurairata, Abu Huraira shi ya ba da labarin hadisin nan, annan nabiy sallallahu alaihi wasallam, annabi naha anil majalis bis su'udati. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a samu majalisu, wato wuraren zama a gefen hanya. Manzon Allah ya hana. Faƙalu, sai sahabai suka ce, ya Rasulallah, la yashqu alaina aljulusu fi buyutina. A ce mu riƙa zama a gidajenmu, wannan abu zai zama kuntatawa gare mu. Cikin gida wurin zaman mata ne, ya zama namiji ko da yaushe yana cikin gida ba zai fito waje ba, za mu takura. Kala, sai annabi ya ce, fa in jalastum, to in ya kama za ku zauna a gefen hanya, fa a'tul majalisa haqqaha, sai ku ba wa majalisu din wurin zaman, ku ba shi haƙƙinsa. Ashe wurin zaman yana da wani haƙƙi. Wannan shine dama abin da Imam Bukhari yake so ya karantar da mu. Idan ya zama dole zaka zauna, da farko dai zama a gefen hanyar ma babu kyau, annabi ya hana. Amma da suka kawo damuwarsu, sai manzon Allah ya ce to ga sharuɗa. Wannan sharuɗa, waɗannan sharuɗan ba su kawar da hanawan ba ga mutumin da ba zai kiyaye su ba. Idan za ka kiyaye waɗannan sharuɗa, babu laifi ka zauna a gefen hanya. Idan ba za ka kiyaye ba, to zamanka a gefen hanya hasara ce ga addininka. Lokacin da annabi ya ce ku ba wa majalisu hakkinsu, ƙalu, sai sahabbai suka ce, wa ma haqquha ya Rasulallah, menene hakkin nasu? Ƙala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idlalu sa'ili, idlalu sa'ili, jagoranci ga mai tambaya. Idan wani ya zo yana tambaya ina hanyar kaza, to kar ku yi biris, ku yi watsi da shi. Duk wanda ya zo yana tambaya, kuma jagoranci shine idlal, ku zamanto addalilu lahu. Wa raddu salam, da mayar da sallama, wa gaddul absari, da runtse gani, runtse gannai, wato mutum ya zamanto yana runtse ganinsa. Wal amru bil ma'ruf, sannan ya zama akwai umarni da aikata abu mai kyau, wan nahyu anil munkar, da kuma hana aikata abu mara kyau. Idan har zaka zauna a gefen hanya, to ya zamanto kana umarni a yi mai kyau, kana hana mara kyau. Waɗannan su ne sharuɗa na mutumin da yake son ya zauna a gefen hanya, kuma wanda annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya bayyana. Wannan hadisin mun karanta shi a baya, hadisi na 1014. An Abi Huraira, wanda yanda ya taho a wancan riwayar sai dan bambanta da wannan, amma duk hadisin sahabi guda ne. Naha anil afniyati, naha anil afniyati. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum ya zama a kan dakali, abin da Bahaushe yake kira dakali, a gefen a ƙofar gida sai a yi wuri mai tudu inda mutane ke zaunawa. Idan aka ce al'afniya, ana nufin farfajiyar gida, wanda ya zo a cikin Fathul Bari, mujallar na 5, shafi na 134. Ibn Hajar ya ce wa huwal makanul muttasi amama dur, gidaje akan samu dan fili a ƙofar su, Wannan filin shi ake kira al'afniya. Wal jawazu muqayyadun bi adami darar lil jari wal mari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum ya zauna a dakali a ƙofar gidansa, ko da babu dakalin, mutum ya shimfiɗa a ƙofar gidansa ya zauna, inda a bakin hanya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, amma hanin akwai sharadi a kansa, sai idan mutum zai kiyaye babu laifi. Wannan shine abin da sahabbai suka nuna damuwarsu a kai. Sai Abu Huraira ce wasu udati a wancan riwaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum ya zauna a gefen hanya, shine aljulusu fil hawani wa fi shababikil mushrifa alal mari. Akwai wanda ma zai kama rumfa, rumfa ce take kallon titi saboda zaman hira. Wannan rumfar su ake, waɗannan rumfuna su ake kira alhawanit. Zama a gurin saboda hira ba don sai da kaya ba, annabi ya hana an yujlasa fiha. A lokacin da annabi ya ƙirga waɗannan abubuwa, faqala muslimun, sai musulmai suka ce la nastati'uhu, ba za mu iya ba. To kaga wancan hadisin sai ya bambanta da wannan. Anan suka ce la yashqu alaina al-julusu fi buyutina, mu riƙa zama a gidajenmu, wannan abu zai kuntata mana. A wancan ku suka ce ba za mu iya ba ya rasulullah, la nutiquhu. Qala, sai manzo Allah ya ce amma la, tunda kun ki, fa u'tu haqqaha, fa a'tu haqqaha, ku ba da hakkin. Qalu, suka ce ma haqquha, menene hakkin? Qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce gaddul basari, gaddul basari. Me ya bambanta wancan da wannan? Gaddul absari, wannan jam'u ne, wancan mufrad, babu ko laifi. Manzon Allah ya ce ku rintsa gani. Da yawa mutumin da ke zama a bakin titi zaka samu yana ganin haram, abubuwa na haram zai riƙa ganin su, tunda hanya wurin wucewa mutane ne, da na ƙwarai da na banza. To don haka mutum ya riƙa runtsa ganinsa. Ina aka ce runtsa gani? Ana nufin ka kau da ido. Wallal mu'minina yaghuddu min absarihim, inji Allah a suratul Nur. Ka gaya wa mu'minai su riƙa runtse ganinsu. Duk sa'ilin da idon ka ya gane maka haram, sai ka ɗauke idon, kar ka sake mayarwa. Gani na farko babu laifi a kansa, shine gaddul basari. Manzon Allah ya ce wa irshadu ibn sabil, da shiryar da matafiyi, a wancan hadisin kenan. Anan kuma fa sai ce idlalu sa'ili, idlalu sa'ili. As-sa'ilu shine mai tambaya, ka zama jagora gare shi, kaga shine irshaduhu. Saboda haka sai wancan kalma ta fassara wannan, kuma duk lafazin manzon Allah ne. Wa tashmitul atisi, da roƙar rahama ga mutumin da ya atishawa, idan hamidallah, idan yayi ma Allah godiya. Wa raddu tahiyyati, da mayar da gaisuwa. Kaga a nan at-tahiyya, a can kai at-tahiyya, a nan kuma gaddul abs, ya ce raddu salami, raddu salami, raddu tahiyya, saboda assalamu ita ce tahiyyatul muslimin. Hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisin 1561 da kuma 2501. Kuma hadisin ya zo a Sahihu Muslim, babu nahyi anil julusi fi turuqati. Kamar yadda al Bukhari ya babi, annabi ya hana a zauna a gefen hanya, shine babu majalisi su'udati. Haka shi ma al Muslim ya masa babi, an hana zama fi turuqati, a gefen hanya. Amma ai kaga ya kawo mana hadisi a baya wanda yake tabbatar da shi kansa manzon Allah ya zauna a gefen hanya a lokacin da ya aiki Anas. Ashe kenan ba zaman ba ne laifi, waɗannan dokoki su ne muhimmin abu. A Sahihu Muslim shine hadisi na 2121. Kuma wannan ba wai Abu Huraira kaɗai ba, akwai sahabin da ake kiransa Abu Shuraih bin Amrin al-Khuzai, shi ma ya ruwaito hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda a cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa iyyakum wal julusa ala su'udati, ku kiyaye zama akan hanyoyi. Faman jalasa minkum su'uda, in ko aka samu wani cikin ku ya zauna a gefen hanya, falyu'tiha haqqaha, to sai ya ba ma hanyar, ya ba ta hakkinta. Qulna, sai muka ce ya Rasulullah, wa ma haqquha, menene hakkin hanya? Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce gabbul basari, a runtse gani.
Faman jalasa minkum as-su'da, duk wanda ya zauna a gefen hanya to ya runtsa ganinsa. Wa raddu tahiyya, ya mayar da gaisuwa. Wal amru bil ma'ruf, da umarni ayi mai kyau. Wan nahyu anil munkar, da kuma hana aikata mara kyau. Ba Abu Huraira kadai ba. So wannan ya zo ta riwayoyi daban-daban kuma waɗanda sun inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga hadisin kamar muttafaqun alai. Hadisin yana Sahih Bukhari, yana Sahih Muslim. Shine al-Imam an-Nawawi a Sharh Sahih Muslim, juz'i na 14, shafin 284, ya ce hadal hadisu kasirul fawaidi. Wannan hadisin yana da fa'idoji masu yawa. Yace wa min al-ahadith al-jami'a, yana daga cikin hadisai waɗanda suka tattaro fa'idoji masu yawan gaske. Ana samun hadisi guda da za ka samu ya ƙunshi fa'idoji da yawa, to wannan hadisin yana ciki. Ya ce yambagi, ya ce wa ahkamuhu zahira, hukuncin da ya zo a hadisin a bayyane yake. Yambagi an yujtanabal julusa fi turuqati li hadha hadisi. Na farko, ya kamata a nisanci zama a gefen hanya saboda me? Saboda wannan hadisi. Kaga matakin farko kenan, don shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san da sharuɗan ai. Annabi ya san da sharuɗan, ya kuma san kiyaye sharuɗan zai yi wuya. Saboda haka yasa manzon Allah karan farko ba sharaɗi ya gaya musu ba, ku daina, haka Annabi ya ce. Saboda manzon Allah ya duba ya ga halayen mutane ba za su kiyaye waɗannan sharuɗan ba, sai ce ku daina. Wannan yasa shi al-Imam Nawawi yake cewa abu na farko shine yambagi an yujtanabal julus fi turuqati, ka nisanci zama a gefen hanya shefi. Amma idan za ka iya kiyaye sharuɗa, falillahi alhamdu. Shine cewa ya duk fi kafil aza ijtinabul ghiba. Akwai abubuwan da Annabi bai faɗa ba, sai Annabi ya dunkula su. Al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. Waɗannan kalmomi guda biyu sun ƙunshi musuluncin gaba ɗayansa. Wato Annabi yana nufin duk wani haram kar ka yi shi a gurin, duk wani halal ka yi ƙoƙarin aikata shi. Shine saboda addini gaba ɗayansa dama ya ginu ne akan abu biyu ɗin nan, al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. Kuma a dukkan lafazan hadisin, da hadisin Abu Huraira da hadisin Abu Shuraih, kusan duk sun zo da wannan sharadi. Saboda haka abubuwan da Annabi bai bayyana ba sai ya dunkula su, inda zaka warware hadisin zaka gane. Daga cikinsu akwai gulma. Kaga Annabi bai kira gulma ba, sai dai ya ce annahyu anil munkar. Kuma akasari in ka je an ce zan je zama a majalisi, to zai je tsegumi ne, gulma ce kawai za a yi. Wanda ba zai yi gulman nan ba sai wanda Allah ya kare. Shi yasa al-Imam Nawawi fara kawo shi. Kaga shi manzon Allah bai ƙirga gulma illa dai ka abin da manzon Allah ya ce al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. Ayi umarni ayi mai kyau, a hana aikata mara kyau. Marasa kyau din kuwa suna da yawa. Ijtinabul ghiba, dhanni su'i, mummunan zato, ihqari ba'd al marina, da raina wasu masu wucewa, kawai a kama yi musu dariya, mutum ya zo zai wuce. Wata dhiqu tariq, ko a matse hanya, don yana faruwa mutane su ta shimfiɗa hanyar ma ta matse. In wani ya taho da keke ya ɗan taka gefen tabarma, a tashi a buge shi, kaga an jawo sababin fitina. Wa kaza idza kana alqa'iduna mimman yahabuhum almarrun. Sannan kuma sai ya ce to babban abu ma, waɗanda ke zama a gefen hanyar idan masharranta ne to sun kashe hanya. Saboda haka duk wanda zai bi wannan hanya ce kai baka gani da wani da wani a wurin zaman su kenan, ce to na canza hanya. Kaga ka cutar da shi baka ma sani ba. Ba mamaki wani yana ganin yana tsoron ka, saboda haka in ya ganka a wannan unguwa sai ya canza unguwa. Aw ya khafuna minhum, saboda haka masu wucewa zaka ga suna tsoron mutane. Wa yamtani'una fil murur, saboda haka mutane sai su daina bin wannan hanya. Fi ashgalihim, mutum ya bi wata doguwar hanya bi sababi zalika, saboda ku kuna zama a wannan hanya. Ba mamaki kuma wani sirikinka ne, akwai kunya, saboda haka shi ba zai so ya bi nan ba, ko mace. La li kaunihim la yajiduna tariqan illa dhalika al-mawdi, ba wai don babu wata hanyar ba sai wannan, amma an wahal da shi. Allah ya samu gani. Sai mu je hadisi na gaba.
حدثنا محمد بن عبيد الطنافسي قال حدثنا الدراوردي. الدراوردي شيني عبد العزيز بن محمد الجهني، wani babban malamin hadisi ne, Allah ya mishi rahama. An Zaid bin Aslam an Ata bin Yasarin an Abi Sa'idin al-Khudri. Wannan hadisin Abu Sa'idin al-Khudri, sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annan nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce, Abu Sa'idin al-Khudri ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iyakum, haka ne ko? Iyakum wal julusa fi turuqati. Ya sake kawo mana riwayar wani sahabi, kaga sahaban da yawa. Abu Sa'id al-Khudri ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iyakum wal julusa fi turuqati, ku kiyaye zama a hanyoyi. Kalu, sai suka ce ya Rasulullah, ma lana buddun min majalisina, ba mu da makawa game da wurin zaman majalisin nan da ta haddasu biya, saboda hira muke yi a gurin. Kaga tun zamanin Annabi ashe majalisi wurin hira ne, to hiran nan nan ne matsala take fitowa. Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amma iz abaitum, tun da kunki. Shi yasa malamai suke cewa na farko shine ma ka bar majalisin inda a gefen titi ne, saboda wannan kalma da Annabi faɗa tun da kunki, kaga kenan shi dai zaɓin Annabi shine kar ka ma zauna ɗin ko ce tun da kun ƙi fa'a'atu tariqa haqqahu, sai ku ba mu hanya hakkinsa, ku ba mu hanya hakkinta. Qalu, suka ce wa ma haqqu tariqi ya Rasulullah, menene hakkin hanya? Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce gaddul basar, a runtse gani, wa kafful adha, a kame daga cutarwa. Kaga wannan kalmar ma a dunkule take, a kame daga cutarwa, kowane irin cutarwa. Wal amru bil ma'ruf, ayi umarni ayi mai kyau, wan nahyu an munkar, kuma hana aikata mara kyau. Shi ma wannan hadisin mun karanta a baya, shine hadisi na 1014. Kuma hadisin Abu Sa'id al-Khudri yana Sahihul Bukhari, babu afniyati duri wal julus fiha, zama a farfajiyar gida, zama a kofan gida, babi musamman al-Imam Bukhari yayi masa, shine hadisi na 2333. An Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam. A riwayar al-Imam al-Bukhari, riwayar da ta zo a Sahihul Bukhari ba a nan ba, wancan riwayar da take al-Jami'u Sahih, kaga a nan babu kalmar raddus salami, amma a wancan Sahih Bukhari a hadisin Abu Sa'id al-Khudri shi ma ya zo da raddus salam, kamar yadda aka samu a hadisin Abu Huraira. Gaddul basari wa kafful adha wa raddus salami wal amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar. Wato an samu sahabbai kenan daban-daban waɗanda sun tabbatar Annabi ya tsawatar game da zama a gefen hanya. Wato kar mu manta cewa duk abin da muka yi a rayuwar nan sai Allah ya maimaita shi gare mu a kiyama. Ko menene, Allah bai barin komai sai ya fi da shi, sai an yi hisabi. Saboda haka Annabi yana tsawatar mana akan abin da zai cinye ladanmu kafin ma mu je lahira ba mu gane ba. Saboda in ka zauna kai gulman mutum ko ka aibanta shi ko ka cutar da shi, wannan hakki ne da Allah zai karɓa masa a kiyama. To Annabi ya sani ɗabi'a ta ɗan adam nisantar hakan abu ne mai wuya, saboda haka kar ka zauna ɗin shi yafi. In ko za ka zauna to kai hattara. Allah ka samu iya. Sai babi na 544. Al-Imam Bukhari ya ce babu man adla rijlaihi, babi game da mutumin da ya sake kafafunsa. Idan aka ce adla ana nufin arsala, man arsala rijlaihi, mutumin da ya sake kafafunsa ilal bi'ri, cikin rijiya, iza jalasa, idan ya zauna, wa kashafa an saqaini, kuma ya buɗe kwabrinsa, kwabrukansa guda biyu. Kamar al-Imam Bukhari yana nuna mana rashin laifin zama a bakin rijiya.
Saboda ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma akwai hikima kai. حدثنا سعيد بن أبي مريم قال حدثنا محمد بن جعفر الهذلي. محمد بن جعفر wani masanin hadisi ne, amma ya fi shahara da sunan Gundur, ana ce masa Gundur. Muhammad bin Ja'far al-Hudhali an Sharik bin Abdullahi an-Nakhai an Sa'id bin al-Musayyib an Abi Musa al-Ash'ari. Hadisin Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kara masa yarda. Qala Abu Musa al-Ash'ari ya ba mu labari, kharaja an-nabi sallallahu alaihi wasallam yawman, wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito daga gida. Idan an ce kharaja ana nufi ya fito daga gidansa, ya fita kuma daga garin, daga cikin Madina, ya bar garin Madina, ila ha'itin, ya tafi wani shinge, gona da aka kewaye ta, saboda suna kewaye gonansu da danga. Wannan yasa ake kiran gona alha'itu, saboda tana da wato shinge da aka mata an kewaye ta. Min hawa'itul Madina, daga cikin gonakin Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi wannan gona li hajatihi, saboda wata bukatarsa. Wa kharajtu fi atharihi, ni kuma sai na bi gurbinsa. Abu Sa'id al-Khudri ya ce na fita fi atharihi, ina bin gurbin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato yana nufin yana tambayar ina manzon Allah ya shiga, dan bai ma sani ba. Dan akwai riwayoyin hadisin da ya nuna shi kansa bai san inda manzon Allah ya shiga ba, ya fita neman manzon Allah. Sau da yawa annabi yakan fita shi kadai, bai kira kowa bai tafiyarsa. To amma sahabbai ba za su bari ba, sai su yi ta bin bayan annabi, suna tsoron kar wani abu ya cutar da shi. Falamma da khalal ha'ita, a lokacin da manzon Allah ya shiga wannan shinge, jalastu ala babihi, sai na zauna a ƙofar shingen. Ita wannan gonar tana da ƙofa, kofan kuma a riwaya kashi biyu da aka samu na wannan hadisin, akwai ƙofar da take, akwai hadisin da yake nuna ƙofar ta ƙarfe ce, akwai kuma hadisin riwayar da take nuna cewa ƙofar ba ta ƙarfe ba ce, ta rassan dabino ne aka yi ƙofar wannan gonar da ita da su. To sai na zauna a kofan. Lokacin da ya iso wannan gona, ya tabbatar annabi yana cikin gonan, sai ya zauna a ƙofar gonan. Kaga bai son ya takura wa manzon Allah, tunda annabi bai kira wani ba, ya fita shi kadai. Dama dai yana so ne ya biyo bayan annabi, ko da wani abu zai nemi taba manzon Allah, ya zama cikin masu ba da agaji na gaggawa. Saboda haka sai ya zauna a ƙofar. Wa qultu, sai na ce, la'akunanna al-yawma, a yau zan zama bawaban nabiyyi, dogarin annabi. Ce a yau zan zama mai tsara kofan annabi. Walam ya umurni, kuma bai mun umarni ba, amma ni zan yi. Fa zahaba annabiyu, annabi ya tafi sallallahu alaihi wasallam, fa qada hajatahu, ya biya bukatarsa. Wa jalasa ala quffil bi'r, sai annabi ya taho, akwai daɓe da ke bakin rijiyan, shi ake nufi da quff. Al-quff martafa'a min matnil bi'ri, inji Ibn Hajar ya fassara wannan kalma littafin Fathul Bari a mujallad na 13 shafi na 55. Abinda ake ce ma alƙuffu, wani dakali ne Larabawa sukan yi a gefen rijiya, ba kamar bakin rijiya da ake yi ba. Shi bakin rijiya da ake ana yi ne saboda a hana wani abu ya fada rijiya, amma wannan dakali ne wanda Larabawa suna yi musamman don a zauna. Ya ce wal muradu huna makanun yubna haulal bi'iri lil julusi, an gina wurin ne saboda ma a zauna musamman. Kaga a wancan zamani kenan, saboda ruwa yakan yi zurfi, ɗiban ruwan sai ka ɗauki lokaci, kana buƙatar ma ka zauna. To annabi sallallahu alaihi wasallam da ya taho wannan daɓe da aka yi a gefen rijiya, shine qufful bi'iri, daɓan da ke gefen rijiya. Annabi sai ya zauna a kansa, wa kashafa an saƙaihi, kuma sai annabi ya buɗe ƙwaburkansa. Wannan shi ya nuna cewa ƙwabirin namiji ba wato ba al'aura ba ne. Wadallahuma fil bi'ri, sai annabi ya sake kafafun nashi a cikin rijiyan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake kafafunsa a cikin rijiya, kaga yana zaune a wannan daban, sannan kuma kafafunsa suna ta cikin rijiyar.
Wannan babu shakka wata zama ce ta musamman da annabi yayi, tana yiwa bisa umarnin Allah. Saboda haka zaka ga sahabbai ba su yin hakan, bai zama sunna ba inda duka gari jiya ka je ka zauna ka sa kafafunka ta ciki. A'a, akwai hikimar da ta sa manzon Allah ya haka. Kuma ba za ka karanta a wani hadisi da yake nuna cewar manzon Allah yakan zauna a bakin rijiya ba in ba wannan ba. So wannan wata munasaba ce ta musamman bisa umarnin Allah. Allah ya tsara abun saboda wata hikimarsa. Shine Abu Sa'id al-Khudri ya ce faja'a Abubakar, sai ga sayyidina Abubakar ya zo. Kaga masu irin wannan tunanin suna da yawa. Ina annabi ya tafi? A ce ya bi unguwan nan, sai mutum ya kama neman manzon Allah. Saboda me? Yana tsoron kar annabi ya tafi inda wani makiyi zai samu nasara a kan shi. Saboda annabi yana da makiya daban-daban, musamman a garin Madina. Ga munafikai, ga Yahudawa, ga kafirai na waɗanda ke yakansa. Sayyidina Abubakar da ya taho, liyasta'zina alaihi liyadkhula, yana neman izinin ya shiga. Kaga ba wanda ya sa Abu Sa'id al-Khudri, Abu Musa al-Ash'ari, amma duk wanda ya taho dole ya nemi izinin shi. Wannan riwayar kenan. Akwai riwayar da ta zo wanda shi da kansa manzon Allah ya ce je ka tsare min ƙofa. To sai ya tabbatar da shi akan manufarsa. Dama ya riga ya alkawari, bari zan tsare ƙofa a yau. To sai kuma ga annabi da ya kira shi ya ce mai tsare ƙofa, kar ka bari wani ya shigo sai da izini na. Sai na Abubakar da ya taho, fakultu, sai na ce kama anta, tsaya inda kake, in ji Abu Musa, hatta asta'azina laka, sai na nema maka izini, hatta asta'azina laka. Fa waqafa, sai na Abubakar sai ya tsaya. Wa ji'tu nabiyya, na taho ga annabi sallallahu alaihi wasallam, fa qultu, sai na ce ya Rasulullah, na ce ya Rasulullah, Abubakarin yasta'zinu alaika, ga sayyiduna Abubakar yana neman izini ya iso gare ka. Fa qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce i'zan lahu, ka masa izini, wa bashirhu bil janna, kuma ka masa albishir ya samu aljanna. Babu shakka wannan wata munasaba ce ta musamman. Fa dakhala, saboda haka sayyidina Abubakar sai ya shigo, fa ja'a an yaminin nabi, sai ya taho ta daman annabi, ya taho ta daman annabi sallallahu alaihi wasallam, ta daman annabi sallallahu alaihi wasallam nan ne ya zauna. Fa dakhala fa ja'a an yaminin nabi, da ya zauna fa kashafa an saƙaihi, sai ya yaye kwabrukansa shi ma. Wadallahu ma fil bi'ri, ya sake kafafunsa a cikin rijiya. Me yake karantar da kai? Mutanen nan suna da tsananin son su kwaikwayi manzon Allah. Ba dai sana Bakar ya zo ba, sunna ta farko idan ka zo ka samu mutum yana zaune, za ka zauna, mafi dacewa shine ka zauna ta daman shi. Wannan shi yake karantar da mu haka. Sai na Abubakar ta ina ya zauna? Abu Musa yana karantar da mu. Abu Musa Lashari ya ce a lokacin Sayyidina Abubakar ya taho, fadakala faja'a an yaminin nabiyyi. Wannan shi nuna cewar in za ka zauna ta damar mai gida, idan ma wani yana zaune ne ce zauna, sai ka zauna ta damansa ba hagun shi ba. Da ya zauna kusa da annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya yi irin abin da annabi ya yi, shi ma ya sake kafafunsa a cikin rijiya kuma ya buɗe ƙwabrinsa. Faja'a Umar, sai ga Sayyidina Umar ya zo. Faƙultu, da ya taho sai na ce kama anta, tsaya a nan, shine kama anta, hatta asta'zina laka, sai na nema maka izinin annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala annabi, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idhan lahu, ka masa izini, wa bashirhu bil janna, kuma ka masa albishir ya samu aljanna. Kaga annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma, Sayyidina Umar shi ma ya samu albishirin aljanna daga bakin manzon Allah. Faja'a Umar, Sayyidina Umar da ya taho fa an yasarin nabi, sai koma hagun annabi.
Sai ya koma ta hagun Annabi sallallahu alaihi wasallam, maimakon ya zauna ta gefen Abubakar, tun daga inda manzon Allah yake, sai ya zauna ta hagunsa. A dalilin haka yasa malamai suke cewa ko da sahu ne na sallah, ba a rinjayar da dama idan hagun ne mafi kusa da liman. Idan hagu ne mafi kusa da liman, ba a rinjayar da dama. Misali, liman na tsaye, ana sahu bayan shi, sai zama sahun dama ya yi nisa, amma ta hagu daga bayan liman babu kowa. Wannan wauta ne. Idan wani ya taho, zai ƙoƙarin cike wannan ta gefen hagun, yanda sai na Umar ya yi. Ka duba yanda sai na Umar ya yi, bai taho ya tsaya ta gefen sai na Abubakar ta daman shi ba, sai na Umar sai ya dawo ta hagun manzon Allah. Wannan yana daga cikin bayanin Ibn al-Usaimin. Babu hadisin da za ka samu wanda yake ce maka a yi ta yin sahu ta dama sai an je ƙarshe. In ma ka samu, bai inganta ba. Abinda aka ce, ana fara sahu ta bayan liman, sannan sai a yi dama, amma ba lalle ba ne sai dama ta ƙure kafin za a yi hagu. Wanda sai ka samu wanda ya zo ta hagun ya fi kusa da liman akan wanda yake ta daman. Saboda haka Ibn al-Usaimin yake cewa ka zama kusa da liman shine muhimmi. Wannan in ka lura da abin da Sayyidina Umar ya aikata, ai Sayyidina Umar ya san damar Sayyidina Abubakar tana da albarka, amma kowa ƙoƙarinsa shine ya je kusa da wa? Kusa da manzon Allah. Saboda haka yasa hagun nan shi ya fi albarka akan damar Sayyidina Abubakar. Kenan ba ko da yaushe ba ne dama take fin hagu. Allah ya samu gane. Saboda haka Sayyidina Umar da ya taho ta hagun Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa kashafa an saƙahi, sai ya yaye kwabrukansa, wadallahu ma fil bi'ri, ya sake kafafun nasa a cikin rijiya. Famtala alquffu, sai wannan daban ya cika. Ashe kaga daban ba wai an zagaye gefen rijiyar da shi ba ne, daban ta wannan gefe inda Annabi ya zauna, sai ya bar wurin zama ta damansa da hagunsa. Abubakar ya zauna nan, sai da Umar ya zauna nan, Allah ya kara musu yarda, wurin sai ya cike. Saboda haka sai ta gaban manzon Allah kuma can ma akwai wani daɓe, ba wai an zagaye rijiyar da shi ba ne. Don haka yasa Abu Musa yake cewa famtala'al quff, famtala'al quff, sai daban wurin zaman ya riga ya cika. To tunda ya cika, ba inda wani zai zauna. Falam yakun fihi majlisun, haka ne ko? Babu kuma wani wurin zama da ya saura. Falam yakun fihi, babu wurin da ya saura a cikinsa. Sun maja a Usman, Allah ya kara masa yarda, sai ga sai Usman ya zo. Ka duba yadda Allah yake turo su ɗaya bayan ɗaya, akwai hikima. Da ya taho, fakultu, sai ni ce, kama anta, kai ma tsaya nan, hatta asta'dina laka, sai na nema maka izinin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya tafi, faƙala annabi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idallahu, shi ma kamar izini ya iso, wa bashirhu bil jannati, kuma ka masa albishir zai samu aljanna, amma ma'aha bala'un yusibuhu, tare da samun aljannan akwai wani bala'in da zai same shi, ka gaya mara. Kaga Annabi ya sanar da shi. Fadakala, sai na Usman ya shiga, falam yajid ma'ahum majlisan, bai samu gurin zama a tare da su ba, wurin ya cika, in ji Abu Musa. Falam yajid, haka ne ko? Falam yajid ma'ahum majlisan fatahawwala, sai ya juya. Da ya juya, hatta ja'a muqabilahum, har dai ya tafi yana fuskantansu, daura da su, yana fuskantansu, ala shafatil bi'ri, a gefen rijiyan. Kaga kenan ta ɗaya gefen akwai kuma wurin zama. Shi ma sai ya zauna, amma shi kaɗai. Faka shafa an saƙaihi, kuma duk da haka sai ya yi irin abin da suka yi, shi ma sai ya yaye ƙwabrukansa, thumma dallahu ma fil bi'ri, sannan sai ya sake su a cikin rijiya. To wannan majalisi ya yi albarka ƙwarai. Abu Musa yana kallon abubuwan da ya faru, kuma shi ga shi Bai ma samu wannan albishirin da aljannan ba. Sai da a ce je ka masa, ka ce ya zo kuma ka masa albishir ya samu aljanna. To amma ka duba imanin sahabi, maimakon ya zo ya ce to ya Rasulullah, ni ma abin albishir mana. Faja'altu atamanna, sai ina ta fata an ya atiya akhulli, ina ma dan uwana ya zo. Malam, ka duba ƙarfin imani. Fata yake dan uwansa ya zo don ya samu addu'an, ba fashi ba. Saboda ai tunda shi ba a ce ga nashi ba, ba ya son ya yi karambani. Amma in dan uwansa ya zo, kaga shi ma zai ce min izini, to yanzu in sami manzon Allah ya Rasulullah, ga wani ya zo fa. Kaga shi ma za a ce to ka masa albishir. Wa ad'ullah, kuma har addu'a nake an ya ati bihi, ad'ullah an ya ati bihi, ina ta addu'a Allah ka kawo dan uwana ɗin nan. Falam ya ati, in na duba babu shi, bai zo ba. Allah ka kawo shi, bai zo ba, hatta kamu har suka tashi. Kaga kenan dan uwan nasa baya cikin waɗanda za su samu rabon nan. Wannan shine iyakan labarin Abu Musa. Amma in ka dubi isnadin, waye karɓo hadisin daga wurin shi? Shine Sa'id ibn al-Musayyib. Shine ya ce qala ibn al-Musayyib. Sai Sa'id ibn al-Musayyib da ya karɓo hadisin daga Abu Musa, sai ya ce fa awwaltu zalika, ni kuma sai na fassara wannan munasabar quburahum, kaburburansu ne Allah ya tsara a wannan gurin. Kuma haka yake, kaburburansu ne, ko da yake siffan kabarin ma ya samu riwayoyi daban-daban, babu wanda ya san hakikaninsa sai Allah. Amma hakika daga cikin bayanin da kamar misali shi Sa'idun Musayyib fahimtarsa ita ce kabarin annabi ne a tsakiya, kabarin sayyidina Abubakar na dama, kabarin Sayyidina Umar na hagun manzon Allah. Amma ba wannan ne kadai siffar da aka samu na cewar yadda aka binne su ba. Hikimar Allah, an mantar da mutane ma yanda ma aka binne su, an tabbata dai kabarinsu a wuri guda ne, an tabbata. Amma wallahi yanda ma aka binne sun an manta, yanda ma aka binne su an manta. Don haka yasa akwai lokacin da aka samu wani ambaliyar ruwa wanda abin nan ya kai ga inda aka binne su din ya rubka har kafar wani ta fito. Hankalin mutanen Madina ya tashi, ana ganin Allah zai kifa garin saboda sakacin mutan gari, har ga kafar manzon Allah ta fito daga kabari. Kowa ka gani hankalinsa ya tashi. Sai zuriyar Sayyiduna Umar suka zo suna duba kafar suka ce wannan kafar kakanmu ne ai, wanda kaga ya nuna kafar tana nan fa bata ma rube ba. To amma duk da haka babu wanda ke iya gaya maka haƙiƙanin siffar da aka binne waɗannan bayan Allah guda uku, da Annabi Muhammad, Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Amma akwai bayani daban-daban, kuma tabbas an binne su ne a wuri guda. To shi Sa'id ibn Musayyib sai yana kafa hujja da wannan hadisin, ya ce wannan hadisin shi yake nuna, yake tabbatar da yanda aka binne gawayyaki uku ɗin, saboda ai ba lokaci ɗaya suka mutu ba. Manzon Allah ya rasu bayan shekaru, sayyidina Abubakar ya rasu bayan shekaru, Sayyidina Umar ya rasu. So kaga kenan samun tabbacin da Sayyidina Umar ya mutu a ina, ta ina aka binne shi, ba dan an ce maka hakikanin abin ya ɓace ba abin mamaki ba ne. Da kamar a lokaci ɗaya suka rasu aka binne su, babu shakka ba za a manta ba. Amma kasancewan abu ne wanda ya samu lokaci, tsawon lokaci, shi yasa aka samu saɓani ta wajen bayanin tarihinsa. Yana cewa fa awwaltu dhalika quburahum, ni na fassara, shine awwaltu. Sa'id ibn Musayyib ya ce ni na fassara wato wannan labari da cewar quburahum, kaburburan waɗannan mutane ne. Kaga Allah sai ya ware kabarin Annabi Muhammad da kabarin Sayyidina Abubakar da kabarin Sayyidina Umar a wuri guda. Ijtama'at hahuna, kaga a nan sun haɗu. Wan farada Usmanu, amma Sayyidina Usman fa sai zama kabarinsa daban ne, yana ma nesa, yana kuma daura, yana kallon nasu. Kuma hakan ya faru saboda Sayyidina Usman an binne shi a makabartan Albaqi. Kaga Albaqi ya kallon gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillah. Ya ce dalilin haka ya sa fa'awaltu zalika quburahum ijtama'at ha huna, kaburburan mutum uku da Annabi sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar suka haɗu a nan. Wan da Usman, kabarin Sayyidina Usman kuma ya kaɗaita. Wannan hadisin, labarin nan da Abu Musa ya bayar, labarin ya taho a wurare daban-daban a Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim. Hadisin na ingantacce ne, ya zo da lafuza daban-daban. Za ka gani a Sahihul Bukhari, babu kaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam law kuntu muttakidan khalila, hadisi na 3674, da kuma babul fitna allati tamuju ka mawjil bahari, hadisi na 797. Al-Imam Bukhari ya kawo hadisin ababuka daban-daban a Sahihul Bukhari. Misali, a wannan riwayar da take babu qaulin Nabi law kuntu muttakhizan khalilan, yana magana game da falalar Sayyiduna Abubakar. Riwayar da ya kawo, Abu Musa ya ce hatta qada Rasulullahi hajatahu, a lokacin da na iso wannan gona, Annabi sallallahu alaihi wasallam na bari ya gama biyan bukatarsa, fatawadda'a, yayi alwala, fa qumtu ilaihi, sai na tafi na same shi. Fa idza huwa jalisun, sai na ga Annabi yana zaune ala bi'iri Arisin, a rijiyar Arisu. Kaga a nan Abu Musa ya kira sunan rijiyan, amma a wannan hadisin na Al'adabul Mufrad babu sunan rijiyan. Abu Musa ya ce sai na ga Annabi yana zaune a kan rijiyar Arisu, sunan rijiyar kenan Bi'ir Arisin. Wa tawassata quffaha, Kuma sai ya zauna a tsakiyar daban da aka yi a gefen rijiyan, bai tsaya a gefe ba, a tsakiyar daban ya zauna. To sannan hadisin yana Sahihu Muslim, babu min fada'il Usman. Shi al-Imam Muslim ya kawo hadisin nan ta ba inda yake magana game da falalar Sayyiduna Usman, Allah ya kara masa yarda. To Annabi sallallahu alaihi wasallam babu shakka ya zauna akan wannan wurin zama, Sayyidina Abubakar ya taho ya same shi, Sayyidina Umar ya zo ya same shi, sannan Sayyiduna Usman ya taho. Ta wancan riwaya da take Sahihul Bukhari, hadisin Abu Musa, ya ce annahu tawadda'a fi baitihi, shi Abu Musa ya yi alwala daga gidansa kafin ya baro gida, thumma kharaja, sai ya bar gida. Faƙala, da ya bar gida sai ya ce la'alzamanna Rasulallah, yau zan makale wa manzon Allah, wala akunanna ma'ahu yaumi haza, zan kasance tare da annabi tsawon yinin nan, duk inda annabi sallallahu alaihi wasallam yake zan je, zan dan kasance tare da shi. Faja al masjid, sai ya taho masallacin Madina. Fa sa'ala annabi, ya tambaya, kun ga annabi? Fa qalu, suka ce kharaja, annabi ya fita ya bar gari. Ina ya bi? Wa wajjaha huna, ai annabi mun ga ya fuskanci ta nan. Qala, ya ce fa kharajtu ala asarihi, sai na bi gurbin manzon Allah, as'alu anhu, inna isa can in tambaya sai a ce min ai annabi yayi nan. Hatta dakhala bi'ra Arisin, har sai da ya shigo rijiyar Arisu. Kaga Sahihu Muslim da Sahihul Bukhari, a riwayar Abu Musa akwai inda Abu Musa ya tabbatar da sunan wannan rijiyar, ita ce ake kira rijiyar Arisu. To akwai abubuwa guda huɗu waɗanda za mu duba game da wannan hadisi. Na ɗaya, abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa game da Sayyidina Usman, Allah ya ƙara masa yarda. Wannan ya zo ta sharhin al-Imam al-Aini, Umdatul Qari, mujallal na 24, shafin 202. Al-Imam al-Aini ya ce, ka lura da abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa game da Sayyidina Usman. A lokacin da Sayyidina Umar ya taho, manzon Allah ya ce ma Abu Musa, ka masa izinin ya shigo kuma ka masa albishir ya samu aljanna, shikenan. Amma Sayyidina Usman fa, ka masa albishir ya shigo kuma ka masa izinin ya shigo, ka masa albishir zai samu aljanna amma akan wata musiba. Shine al-Imam al-Aini ya ce to ai ba Sayyidina Usman ne kadai ya samu musiba ba, Sayyidina Umar ma ya samu musiba ai. Sayyidina Umar ma ya samu musiba. Me yasa annabi ya keɓe Sayyidina Usman shi kadai? Shine ce inna ma khussa Usman bi dhikril bala'i ma'a anna Umar qutila aidan. Ai shi ma Sayyidina Umar kashe shi akai, kamar yadda Sayyidina Usman kisan sa akai, shi ma Sayyidina Umar haka ne. To tunda dukkan su kisan su akai, ai kaga kenan kowannen su ya samu musiba. Amma annabi bai ce Sayyidina Umar zai samu musiba ba, sai ya ce Sayyidina Usman ne zai samu. Me yasa? Liyakuna Umara lam yumtahana bi misli mamtuhina Usman. Malamai suka ce saboda jarabawar da ta samu Sayyidina Usman ba ta samu Sayyidina Umar ba. In ka dubi tarihin mutuwar kowanne, mutuwar Sayyidina Umar da mutuwar Sayyidina Usman ba ɗaya ba ce. Misali, shi Sayyidina Usman, min tasallutil qaumi alladhina aradu minhu an yankhali'a min al-imamati, mutane ne suka zo Madina suka samu iko akan gidan Sayyidina Usman, suka gewaye gidan Sayyidina Usman akan sai dai ya murabus ya bar shugabanci, bisabab ma nasabuhu ilai min al-jawri wa zulmi, saboda sun danganta zalunci gare shi, sun danganta murdiya ga Sayyidina Usman, kuma duk ba gaskiya ba ne. Saboda haka suna son Sayyidina Usman ya bar mulki, ya bar mulki ma'a tanassulihi min zalika wa i'tizarihi an kulli ma araduhu alai. Kuma Sayyidina Usman ya kare kansa daga duk abin da suke zargin shi, duk abubuwan da suke zargin sai da Sayyidina Usman ya kare kansa a kansu, ya nuna musu ba shi da laifi ko ɗaya. To da yake Allah ya kaddara ajalinsa yana nan, summa hujumuhum alaihi fi darihi, suka faɗo mar a cikin gidan, wa hatkuhum sitra ahlihi, suka keta hurumin iyalansa, aka kai ga kisan Sayyidina Usman har a cikin gida. Wa kullu zalika ziyadatun ala qatlihi, baya ga cewar an kashe shi, Ya samu wulaƙanci a wurinsu. Waɗannan duka ba su auku ga Sayyidina Umar ba. Saboda haka yasa manzon Allah ya ce musiba za ta samu Sayyidina Usman. Shi Sayyidina Umar shahada ce, an daɓa mar wuƙa a masallaci, Allah ya karɓi ransa. Kaga kenan Sayyidina Umar bai samu jarabawa kafin Allah ya karɓi ransa ba, amma Sayyidina Usman ya samu fitina na jarabawa kafin Allah ya karɓi ransa, kafin su kashe shi. To wannan jarabawar ita ce musiba. Wannan dalilin yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya masa Sayyidina Usman a masa albishir zai samu aljanna akan wata musiba da za ta same shi banda Sayyidina Umar. Ba shakka yana da kyau musan me ya bambanta su. Wanda shine abin da ya bambanta, saboda shi Sayyidina Usman ya samu ibtila'i, Allah ya kara masa yarda. Abu na biyu, wannan rijiyar da Annabi ya zauna a kanta ana kiranta Bi'iru Arisin, rijiyar Arisu. Babu shakka rijiya ce sananniya, kuma ana cewa fadamar wannan gonar gaba ɗayanta ma ana kiranta Bustanul Aris, gonar Arisu, wanda ya zo ta bayanin Ibn Hajar a cikin Fathul Bari. Amma rijiyar ta fi shahara da wannan sunan rijiyar kenan, rijiyar Arisu. Kaga ya nuna a zamanin Annabi rijiyoyi suna da sunaye. Ita wannan rijiya tana kusa da masallacin Quba. Saboda ka idan ka je Madina, in ka je Quba, za ka ga mutane na yawan tafiya gefen wurin, in baka sani ba. A nan ne wannan rijiyar take. Kuma rijiyar tana da albarka saboda me? Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha ruwanta, ya yi alwala, ya zauna gurin da shi sai na Abubakar da Umar. To ba shakka wuri ne mai albarka. Saboda haka yasa duk sa'ilin da ka je Quba zaka ga mutane na ƙoƙarin tafiya wannan rijiya, ga wannan rijiya din. Rijiyoyin da suke garin Madina waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha ruwansu, rijiyoyi guda bakwai ne. Kuma zaka ga bayanin a littafai da yawa. Rijiyoyi guda bakwai ne, kuma kowace rijiya da sunanta. Akwai Bi'iru Arisin, wannan shine rijiyar da muke magana a kai. Bi'iru Aris ita ce rijiyar da Annabi ya zauna da shi sayyidina Abubakar da Umar, kuma akan kira ta Bi'iru Raisin, Raisin maimakon Arisin. Sannan akwai Bi'iru Ha'in, Bi'iru Ha'in, rijiyar Ha'u, sai a haɗa kalma sai a ce mata Bairaha. Don haka za ka riƙa ganin wannan sunan a hadisi, alhali asali Bi'iru Ha, Bi'iru Ha'in shine, sai aka haɗa kalma guda sai ta zama Bairaha. Ita wannan rijiyar ita ce take cikin garin Madina, tana kusa da gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai Bi'iru Ruma. Bi'iru Ruma ita ce rijiyar da Sayyidina Usman ya saya a lokacin da aka yi hijira daga hannun Bayahudi, inda tana da tarihi mai tsawo. Sannan akwai Bi'iru Garsin, rijiyar Garsu. Akwai Bi'iru Buda'a, wanda ita ce ta zo a littafin fiqihu. Ana magana cewa ita wannan rijiyar ana samun shara da sauransu a ciki, amma manzon Allah yake cewa ruwanta mai tsarki ne. Ita ake kira Bi'ru Buda'a, kuma tana da albarka ƙwarai, domin kamar zamanin Asma'u bintu Abubakar, yar Aisha, kasancewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yin tofi ma wasu rijiyoyin. Ita wannan Bi'ru Buda'a, Asma'u idan mutum bai da lafiya takan ɗebo ruwan, sai ta ce ka yi wanka da shi na kwana 3. To ko hauka mutum yake, in yi wanka da ruwan nan na kwana 3 sai warke, saboda albarkan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan akwai Bi'irul Bassa, akwai Bi'irul Suqya, ita ce ake kira Bi'iru Jamal. Zaka gani a Takriju Kitab al-Ahya, littafin Ihya Ulumuddin na Imam al-Ghazali, littafai da yawa sun zo da bayani akai. Waɗannan rijiyoyi guda bakwai ba shakka suna da albarka, domin akwai hadisin Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kwance yana jinyar ajali, lokacin da ciwo ya masa tsanani ta kai ga manzon Allah bai fita sallar jam'i, sai manzon Allah ya ce ma matansa: subbu alayya sab'a qirabin min sab'i abarin shatta, a ɗebo ruwa daga rijiyoyi daban-daban guda bakwai, in ji manzon Allah. Idan an ɗebo ruwan a zo a zuba min.
Hatta akhruja ila nasi, idan an zuba min ina fatan zan samu kuzari, zan fita ga mutane, fa ahada ilaihim, in samu damar yin magana da su da kuma wasiya gare su. Shine sai Aisha ta ce fa aqadnahu fi miqbabin li Hafsa, muka zaunar da annabi a wani kwatanniyar Hafsa, wani babban daro na Hafsa. Aka ɗebo ruwa daga rijiyoyi guda bakwai ɗin nan, fasababna alaihim ma asabban, muka zuba mai ruwan na kowace rijiya. Fa waje da rahatan, Aisha ta ce sai annabi ya ji kuzari kamar yadda manzon Allah ya faɗa. Fa kharaja, sai annabi ya samu fita masallacin. Fa sa'idal minbara, har ma annabi ya hau kan minbari. Fa hamidallaha, yayi godiya ga Allah, wa asna alai, manzon Allah ya yabo ga Allah. Wastaghfara lishuhada min ashabi Uhud, manzon Allah ya nema ma waɗanda suka yi mutuwar shahada a Uhud gafara. Wa da'a alaihim, annabi ya musu addu'a. Sun maƙala, sai annabi ya ce amma ba'adu fa innal ansar aibati allati awaitu ilaiha. Mutanen Madina, musulman Madina gata ne gare ni, su ne mutanen da na nemi mafakansu kuma suka bani. Fa akrimu karimahum, don haka ku daraja waɗannan mutane. Duk wani mutumin da ya riƙe mutuncinsa in dai yana cikin musulman Madina, ku riƙe, ku daraja shi. Wa tajawazu an musiihim, idan an samu mutanen Madina sun yi laifi, ku yafe musu. Illa fi wahidin, illa fi haddin, sai dai abin da ya shafi haddin Allah. Idan haddi ne ba a yafe ma mutum. Idan haddi ne, misali mutum ya aikata abin da za a tsayar masa da hukuncin Allah, to kaga nan babu yafewa. Amma duk wani laifin da bai kai ga haddi ba, in dai musulmin Madina ya aikata, ku yafe masa. Manzon Allah ya bar wasiya game da musulman Madina kafin ya rasu. To sai annabi ya ce masa habbai, ala ku sani, inna abdan min ibadillah, wani bawa daga cikin bayin Allah, qad khuyyira, an bashi zaɓi, baina duniya wa baina ma inda Allah, ko dai ya zauna a duniya ko ya tafi ya samu abin da Allah ya aje mishi. Faktara ma inda Allah, shi wannan bawa sai ya zaɓi abin da Allah ya aje mishi. Yana faɗin haka sai na Abubakar sai ya fashe da ihu, sai kuka. Sai na Abubakar sai kuka saboda ya gane. Wa zanna annahu ya'ni nafsahu. Sai na Abubakar ya gane annabi yana gaya musu Allah ya aiko min zaɓi, kuma babu shakka haka ne, don kowane annabi bai barin duniya sai Allah ya bashi zaɓi. Duk wani annabi za a turo mala'ika, kana son zama a barka ko kana son tafiya? To babu annabin da zai ce yana son zama. Shine manzon Allah bai ce ni ba. Kaga ashe duk abin da zai iya tada hankalin mutane mutum ya ɓoye shi. Manzon Allah sai ya ɓoye, inna abdan min ibadillah qad khuyyira, wani bawa ne cikin bayin Allah aka bashi zaɓi, kuma ya zaɓi abin da yake wajen Allah ba duniya ba. Wannan hadisin yana Sahihul Bukhari, babul ludud, wanda ya yi babi akan magunguna da aka ba wa manzon Allah lokacin da yake jinya, hadisi na 5714. Aisha ta ce thumma tafiqna nasubu alaihi min tilka alqirb hatta ja'ala yushiru ilaina. A lokacin da aka kawo ruwan nan daga rijiyoyi guda bakwai, muna ta zuba su ga annabi, sai da annabi ya mana ishara ya ce to ku bari ya isa. Kan fa'altunna. Wa kharaja ila an-nas fa salla bihim. Annabi ya fita ga mutane har ya musu sallah, ya musu huduba. Hadisin yana Sahihu Ibn Khuzaima, yana Sahihu Bukhari, yana littafin hadisi da yawa. Wannan shine malamai suke ta tunanin me yasa annabi ya ce a ɗebo ruwa daga rijiya bakwai, me yasa? Al-imam al-Khattabi mai sharhin Sunan Abi Dawud ya ce yushbihu an yakuna khassa sab'a tabarrukan bi hadha al-adad. Abin da yasa annabi ya ce bakwai, saboda bakwai yana da albarka. In ka dubi Alqur'ani, lahu dukhulan fi kasirin min umuri shari'a. Adadin bakwai ya shiga abubuwa da yawa na shari'a. Abubuwa da yawa zaka ji an ce sau bakwai, sau bakwai. Manzon Allah sai ya ce to a zuba min sau bakwai, saboda me? Fatan ya dace da albarkan da Allah ya sa ma witiri. Shine ce hatta halittan dan adam nan ma asalin halittan Allah ya tsara shi ne akan tsari na guda bakwai. Ya ce wa asalin khilqa, al-imam al-Khattabi. Saboda haka bakwai, adadin bakwai yana da albarka. Wannan dalilin yasa annabi yake cewa in dai za a zuba masa ruwa daga rijiyoyin nan guda bakwai, To akwai fatar zai samu kuzari har ya iya fita. To wannan fahimtarsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi fatan ya dace mu albarka saboda adadin bakwai. Akwai riwayar da ta zo ta al-Imam Tabarani fi hadha al-hadis min abarin shatta, wa zahiru anna zalika litadawi. In ka dubi maganar Annabi da kansa zaka gane amsa. Annabi ya yi amfani da wannan saboda jinya, saboda shi da kansa manzon Allah ya yi addu'a ma rijiyoyin suna da albarka, suna da albarka, kamar yadda muka ba da misali da hadisin Asma'u. Rijiyoyin suna da albarka tun zamanin sahabbai. Akwai kamar misali Bi'ir Buda'a, wanda Annabi ya yi addu'a ya zuba ruwan, bayan ya yi addu'a ya kurbi ruwa, ya addu'a sai ya zuba a rijiyan. To fa duk mutumin da ya ɗebi wannan ruwa sai ka samu Allah ya warkar da shi daga rashin lafiyansa. To shi kansa manzon Allah ya samu jinya, yana kwance ba lafiya, sai ce a ɗebo masa ruwan. Ai kaga addu'ar da ya ma waɗannan rijiyoyin su ne manzon Allah yake fatar ya dace da albarkanta shi ma, tunda shi ma ya samu rashin lafiya, ai shi ma yana buƙatar ya samu waraka. Wanda har Aisha tana cewa a lokacin Annabi yana da rai yana yawan karanta Kulhu, Falaki, Nasu ya shafa ma jikinsa, amma da rashin lafiya ya tsanani bai iyawa, sai Aishan ta karanta sai ta ɗaga hannuwan Annabi sai ta riƙa shafa jikinsa da hannunsa, ta ce saboda hannunsa ya fi nata albarka. Ashe kaga shi kansa manzon Allah yana fatar ya dace da albarkan da yake Kulhuwa, Falaki, Nasi. Wato ma'anar abin, idan Annabi zai addu'a wasu rijiyoyi su zama masu albarka ana sha a warke, shi ma ba shi da lafiya, kaga yana buƙata kenan. Wannan ita ce, wannan shine zahiri. Saboda haka in ka dubi hadisin da kansa Annabi ya ce, da kansa Annabi ya ce subbu alayya sab'a qirabin min sab'i abarin shatta hatta aka ruja ilan nasi. Ya ce hadda in fita zuwa ga mutane. Kaga kenan Annabi yana son ya samu kuzari, don akwai riwaya da ta zo a Sahih Bukhari ya ce la'alli astarihu, akwai fatar in na yi wanka da ruwan nan zan samu hutu. To ashe kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗannan rijiyoyi na Madina manzon Allah ya musu addu'a suna da albarka. Za ka gani a Fathul Bari mujallar na farko shafin 264. Ibn Hajar yana cewa bi'ru Arisin bustanun bil Madinati ma'rufun wa huwa bil qurbi min Quba'a. Wannan rijiyar tana kusa da masallacin Quba, tana kusa da masallacin Quba. To abin da ya faru, shi kuma Sayyidina Usman wannan rijiyar bai batta ba har lokacin da ya zama shugaba, sai ya riƙa zuwa yana zama a gurin, sai ya zo ya zauna a gurin saboda me? Saboda tuna manzon Allah, abin da ya faru gare shi, ya zo sai ya zauna a gurin. To ranar da ya taho, kaga bayan ma sai na Abubakar ya gama shugabanci, sai na Umar ya gama, an naɗa sai na Usman. Sai na Usman ya taho ya zauna a bakin wannan rijiya. Saƙaƙa khatamun nabiyyi, sai zoben Annabi ya fada min isba'i Usman, daga yatsa sai na Usman, zoben sai ya fada a cikin rijiyar. Saboda haka yasa ita wannan rijiya zaka ga tana da sunaye kamar kashi uku. Na farko ana kiranta Bi'irun Nabi, rijiyar Annabi Muhammad, saboda wannan zaman da Annabi ya akan wannan rijiya yasa ake kiranta da haka. Sannan kuma ana kiranta Bi'iru Arisin, Bi'iru Aris. Sannan ana kiranta Bi'irul Khatami, rijiyar zobe, rijiyar zoben manzon Allah. Da kuma asali abin da ya faru ya tabbata ta hadisin da al Bukhari ya ruwaito shi, yana babun hal yuj'alu naqshul khatami salasata asturin, hadisi na 5878. Wato akwai babin da al Bukhari yayi musamman akan tsarin zoben manzon Allah, dan zoben Annabi yana da sadara guda uku ne, sadara guda uku. Wannan ya zo ta hadisin Anas, kana khatamun nabiyyi fi yadihi, zoben Annabi naqashuhu salasatu asturin, zanen da yake kan zoben sadara guda uku ne. Akwai sadara Muhammad, sai sadara guda Rasulu.
Sadara ta uku Allahi, Muhammadu Rasulullahi. Amma sai zama ba a jera su ba saboda ai zobe bai da faɗi, sai aka yi sadara guda uku. Shine Anas ya ce musamman annabi yasa aka mar wannan zobe Muhammadu Rasulullah. Wa kana fi yadi Rasulillah, zoben manzon Allah kenan hatta qubida, har Allah ya karɓi ransa. Da Allah ya karɓi ransa fa sai ya koma hannun sayyidina Abubakar. Wa fi yadi Abi Bakarin ba'dahu, bayan sayyidina Abubakar ya rasu fa wa fi yadi Umaru, wa fi yadi Umar ba'da Abi Bakarin, sai zoben ya dawo hannun Sayyidina Umar bayan rasuwar sayyidina Abubakar, Allah ya kara musu yarda. Bayan Sayyidina Umar ya rasu fa, kaga ai shugaba na gaba shine Sayyidina Usman. Falamma kana Usman, zobe ya dawo hannun Sayyidina Usman, jalasa ala bi'ri Arisin. Wannan duk hadisin Anas ne, yana Sahih Bukhari. Sayyidina Usman sai ya taho wannan rijiyar ya zauna, kaga yana tuna wancan zama da aka yi zamanin manzon Allah. Fa akhraja al-hatama, sai ya fito da zoben. Faja'ala ya abathu bihi, yana wasa da shi da hannu. Kamar misali mutum yana tunani zaka ga yana motsa wani abu, to wannan tunani yana mar yawa har da ya zaro zobe daga yatsarsa yana motsawa, fasakata, zobe sai ya kubuce sai fada. Zobe ya fada rijiya. Faktalafna salasata ayyamin ma'a Usman. Ana sai ce to wallahi da muka kai kwana Usman, ai in kwana uku mu da Sayyidina Usman kwana uku muna kai kawo a wannan rijiya, saboda yanda za a yi a ciro wannan zobe, kwana uku. Fa nazaha al-bi'ra, Sayyidina Usman yasa aka yashe rijiyan, falam yajidhu, babu zobe. An yashe rijiya babu zobe. Wannan zaka gani akwai littafin Ahmad Ibrahim Ash-Sharif, wani littafi mai albarka da yake kira Kitabun Makka wal Madina fil Jahiliya. Wannan littafin sai ya kawo tarihin wurare masu yawa da suke tsakanin Makka da Madina wanda ya shafi rayuwar manzon Allah. In ka dubi shafin 247, ya ce asali Bi'ru Aris, wannan rijiyar ana kiranta rijiyan Aris, wani mutum ne Bayahude sunansa Arisu. Kaga ba larabci ba ne asali wannan rijiyar, wato ana kiranta da wannan suna saboda haka. Kuma Ibn al-Asiri a littafin Al-Kamil fi Tarikh, a littafin Al-Kamil fi Tarikh, Ibn al-Asir wanda shekararsa 815 rabonsa da duniya a yau, Allah ya mishi rahama. Ka dubi mujallar nabi shafi na 483, ya ce Bi'iru Aris, wannan rijiyar, hiya ala milaini min al-Madina, mil 2 ne daga cikin birnin Madina, saboda Quba tana bayan gari, tsakanin rijiyar da cikin gari mil 2 ne. Wa kanat qalilatal ma, ruwan ba shi da yawa. Fama udrika qa'ruha ba'du, amma ba a isa kasanta ba a wancan zamani, ba a iya isa kasansa ba. Wa kana Rasulullahi ittakhadahu lamma arada an yukatiba al-a'ajim yad'uhum ila Allah ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riki wannan rijiyar ta zama nashi. To a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da rai kenan. Faqila lahum innahum la yaqbaluna kitaban illa maktuma. Lokacin da manzon Allah yake shugabanci, da Allah ya bashi ƙarfi, Annabi yana so ya aika wasiƙu ga sarakunan duniya. Sai aka ce masa ai sarakuna ba za su karɓi wasiƙa ba sai ya zama akwai hatimi, akwai stamp. Aka gaya manzon Allah. Fa amara Rasulullah, sai Annabi ya ce to ai min stamp. An yi umala lahu khatamun min hadidin, aka yi masa stamp na ƙarfe. Falamma umila, lokacin da aka mar wannan stamp ɗin na ƙarfe, sai ya zama an yi shi ne a matsayin zobe. Saboda haka su a zamanin su zoben stamp ne, wannan zoben stamp ne. Da farko an yi na ƙarfe, ya saka a yatsarsa, sai ga mala'ika Jibril ya taho. Fanahahu anhu, mala'ika Jibril ya ce ka cire wannan zobe. Yana daga cikin dalilai da yasa wasu ke ganin zoben ƙarfe ba ya dacewa, saboda Annabi ya yi amfani da zoben ƙarfe, mala'ika Jibril ya hana shi. Fanabazahu, sai Annabi ya jefar. Wa amara, Annabi ya sake umarni, fa umila lahu khatamun min nuhasin, nan ma aka yi masa zobe wato na bakin ƙarfe.
Abinda ake cewa annuhas tama, wa ja'alahu fi isba'ihi, yasa a hannunsa. Mala'ika Jibril ya zo ya ce jefar. Wa amara Rasulullah, nabi ya ce a sake wani zobe bi khatami min fidda, na azurfa. Aka yi masa zoben azurfa. Fa ja'alahu fi isba'ihi, yasa yatsarsa. Fa amarahu Jibril an yuqirrahu, mala'ika Jibril ya ce eh, wannan yayi. Shi sa zoben azurfa yake da albarka. Fa aqarrahu, sai annabi ya tabbatar. To nan annabi ya sa aka yi wannan rubutu, wato stamp din a jikin zoben ne aka yi rubutun salasatu asturin, kamar yadda ana sai faɗa, Muhammad Rasulullah, Muhammad Rasul Allah. Kaga kalmomi guda uku kuma kowanne a matsayin sadara. Fatakhattama bihi Rasulullah, sai annabi yana sa wannan zobe hatta tuwfi, har Allah ya karɓi ransa. Thumma takhattama bihi Abubakarin. Kaji dalilin da yasa sayyidina Abubakar ya karɓa, saboda me? Ai zoben stamp ne. Kaga kenan shugaba shi yake buƙatar sa wannan zobe, tunda manzon Allah ya rasu an nada sayyidina Abubakar ya zama shugaba, wanda ya dace sa wannan zobe shine sayyidina Abubakar, saboda in shi ma zai rubuta wasiƙa kaga zai buga stamp da wannan zoben. Hatta tufiya, sayyidina Abubakar ya rasu. Thumma Umar hatta tufiya, Sayyidina Umar shi kuma ya karɓa har Allah ya karɓi ransa. Thumma takattama bihi Usman, Sayyidina Usman ya karɓa 6 sinin, sai da ya samu shekara 6 yana buga stamp da shi, yana buga stamp da wannan zoben. Fahafaru bi'iran bil Madinati shirban lil muslimin, saboda haka a lokacin ana buƙatar ruwa, Madina na ƙara haɓaka, aka tona rijiya. Faƙa'ada ala bi'ir, ala ra'asul bi'iri, saboda haka ita wannan rijiyar ita ma da aka zo aka gyara ta, sai na Usman sai ya zauna a bakinta yanda ya saba zama. Faja'ala ya abathu bil khatami, sai na Usman yana wasa da wannan zobe, fasaqata min yadihi, sai ya faɗi a cikin ruwan. Fatalabuhu fiha, an nema, an nema, an rasa. Nazahu ma fiha min albai, an kamface ruwan cikin karkab, falam yaqdiru alaihi, ba ga zobe ba. Faja'ala fihi malan, sai na Usman ya ce kai, duk wanda ya kawo min zoben nan ga kyautan zan bashi. A ce ma zoben manzon Allah ai ko nawa za a kashe dan a samu ko? Sai na Usman ya ce duk wanda ya kawo zoben nan ga dukiyar da za a bashi. Layi aka yi, duk neman da za a yi zobe dai bai samu ba. Wakta na malidhalika gamman shadida, ya yi baƙin ciki mai tsanani kasancewar zoben annabi ya ɓace a hannunsa, wannan abu ya dame shi. Falamma ya isa minhu, sai na Usman duk dabararsa ta ƙare. A lokacin da ya yanke tsammanin samun zobe, sai ya ce a mara wata zoben shi ma. Shine sai aka yi wani zobe misalihi irinsa, wa nakshihi, da kuma rubutun da yake kansa. Maimakon a sa Usmanu amirul mu'minin, ba a sa haka ba, sai aka sa Muhammadu Rasulullah, irin wancan zoben, wato ala misalihi wa nakshihi. Fa baqiya fi isba'ihi, saboda haka wannan zobe na biyun shi ya tabbata a hannun Sayyidina Usman. Idan har an yi wasiƙa ta shugaban ƙasa, da wannan zobe yake stamp hatta halaka. Sayyidina Usman a lokacin da aka kashe shi, falamma qutila, da aka kashe Sayyidina Usman, zahabal khatam, zoben sai ya bace. Falam yudra man akhadahu, an kasa sanin wa ya ɗauki zobe, ba sake ganin shi ba. To abu na uku shine wannan, shi yake hadisin yana karantar da mu at-tabarruk, shine wato ƙoƙarin dacewa da albarkan Annabi Muhammad, shine at-tabarruk bi athari salihin wa lubsu libasihim wa jawazu lubsil khatami. Me yasa Sayyidina Usman yayi bakin cikin rabuwa da zoben? Saboda zoben manzon Allah ne. Idan yana sanye da wannan zobe, yana tare da wata albarka mai yawan gaske. Saboda haka batan zoben ya tada hankalinsa. To kuma wannan zobe sai ya nuna cewar ya ƙarfafa hadisin da ke nuna ba a gadon Annabi Muhammad, ba a gadon annabawa. Inna nabi sallallahu alaihi wasallam lam yuras, domin da an yi gadon annabi da wannan zobe ya fada cikin gado. Kaga balkan al-khatam wal qadar was sila wa nahwa, abubuwan da annabi ya bari sai zaman to ba gadon su aka yi ba. Sai a dubi wanda ya kusa da manzon Allah, sai a bashi kayan da ya dace da shi. Kamar misali Anas bin Malik, fa ja'ala al-qadaha inda Anas.
To kai Anas, tun da kai ne mai hidimar manzon Allah, kai ke kawo mar abinci, ruwa, to kwanon annabi ka ɗauka. Saboda haka sai Anas ya zama yana tare da kwanon manzon Allah. To wannan shi ya nuna cewar tabarruki da annabi Muhammad ba laifi ba ne, babu shakka, idan abin yana da asali daga manzon Allah. Amma yanzu babu. Duk wanda ya ce maka an samu hular annabi ko rawaninsa ko sandarsa, wallahi makaryaci ne. Babu wani abin da ya rage na manzon Allah, babu shi, sun riga sun ɓace. To amma akwai 'yan damfara da suke, wani sai ya nemo hula daga ƙauyensu, sai ya ce wannan hular ta annabi ne, don ya haɗa ku ku ringa tara mar kuɗi. Allah ya tsare mu. To kaga hadisin babu shakka ya tabbatar mana da abin da ake nufi da tabarruk bi asarin nabi, fatan a dace da albarkan Allah ta dalilin gurbi na annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan shi yake nuna babu laifi dan an rubuta sunan Allah a jikin zobe, wanda zaka gani a tarihi, hatta su al-Imam Malik zaka ga ayar Alqur'ani ce a zobensa, wannan ba laifi ba ne. Akasarin malaman sunna sun ce babu laifi a rubuta ko da aya ne a jikin zobe, ko a rubuta wata kalma da za ta zama tunatarwa gare ka. Sai abu na ƙarshe wanda yake faruwa game da wannan labari, asali aƙidar Yahudawa ce, don Yahudawa suna da aƙidar cewa shi Annabi Suleiman, ya aka yi Annabi Suleiman ya samu mulkin duniya har ya iya mulkin aljanu da mutane? Sai suka ce ai wani zobe ne Annabi Suleiman yake da shi. Wannan zoben suna cewa yana da hoton tauraro, tauraron nan mai kusurwa guda biyar ko shida. In ka dubi tambarin ƙasan Isra'ila za ka ga zobe ne, wani a tauraro. Wannan tauraron ai suna nufin shine asali tambarin zoben Annabi Suleiman. Babu shakka Annabi Suleiman yana cikin Banu Isra'il, jikokin Annabi Ibrahim alaihi salam. To sai suka danganta mulkin da Annabi Suleiman ya samu ga aljanu da mutane da samun ƙarfi a duniya baki ɗayanta, suka danganta da wannan zobe. Kaga kenan ba wai ƙarfin Allah ba ne, ƙarfin zobe ne. Don haka suke ba da labari, ana nan wata rana shi Annabi Suleiman sai ga aljani من الأساطير التي ذكرت في عن هذه الخاتم أنه في يوم من الأيام النبي سليمان يا كوبي وننزوبي daga hannunsa, wa talaba min zawjatihi an tahfazahu, sai ya ce wa matarsa ki tsare min wannan zobe. Annabi Suleiman sai ya shiga makewayi liyaqdi hajatahu, dan ya biya buƙata. Fa ata laha ash-shaytan bi surati Suleiman, sai shaidan ya rikida ya zo a suran Annabi Suleiman ga ita matan, sai ya ce ba ni zoben nan. Sai ta ɗauka ta bashi. Da ta ɗauka ta bashi, shaidan yana karɓan zobe, sai ƙarfin mulki ya koma gurin shi. Kaga kenan Annabi Suleiman ya rasa mulki. Dama sun ce mulkin dalilin wannan zoben ne. Saboda haka shaidan sai ya zama mai mulki. Sai aka kori Annabi Suleiman, sai ya koma can bakin rafi yana kamun kifi. Ka duba labarin Yahudawa, abin kamar tatsuniya. To da yake Allah ya yi nufin zai mai da zobe ga Annabi Suleiman, arada Allah an yufqida shaytan hadhihi al-khatam fa waqa'a fil ma'i. Sai zobe ya fita daga hannun shaidan sai ya fada a rafi, yana fadawa sai kifi ya haɗiye. Annabi Suleiman yana can yana kamun kifi, sai ya kamo wannan kifin. Kaga zobe ya dawo gurinsa. Ina karantawa don ka gane makircin mutanen nan. To zobe da ya dawo hannun Annabi Suleiman, nan take sai mulkin Iblis ya lalace, Annabi Suleiman sai ya dawo ya zama mai mulki. To wannan labari da suka yi sai suka karkata shi ga Annabi Muhammad saboda wancan zobe. Suka ce ai shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam iko da ya samu da ƙarfi da Allah ya bashi har ya iya cin nasara akan Larabawa, ai saboda wannan zoben ne. Da manzon Allah ya rasu, Abubakar ya karɓa, sai ya samu nasara saboda wannan zobe.
Sayyidina Umar ya karɓa. Me yasa al'amura suka rikice wa Sayyidina Usman? Saboda zobe ya bata. To wannan suna neman jefa shirka a zuciyar musulmi, domin duk mutumin da yake alakanta nasarar manzon Allah ga zobe ba Allah ba, babu shakka wannan kafiri ne. Allah ya kare mu. Kuma za ka ga akwai hadisai ma da aka ruwaito masu rauni da yawa, akwai su. Kamar misali, akwai hadisin da aka ruwaito na Abu Huraira wanda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dabbar da za ta hito a ƙarshen zamani, kasan akwai wata dabba da za ta bayyana a ƙarshen zamani, ita wannan dabba in ta tashi zuwa, takhruju dabbatu wa ma'aha khatamu Sulaiman, dabban nan za ta hito tana tare da zoben Annabi Sulaiman bin Dawud, wa asa Musa, kuma tana tare da sandar Annabi Musa bin Imran alaihi salam. Ana nuna maka ai ƙarfin Annabi Musa sandan nan ne, ƙarfin Annabi Sulaiman zoben nan ne. Wannan hadisin babu shakka hadisin ƙarya ne. Duk wani hadisin da yake bayyana siffar wannan dabbar da za ta zo a ƙarshen zamani bai inganta ba. Hadisin za ka gan shi a Da'ifu Sunan Ibn Majah, hadisi na 811. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.